أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 21 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 20 daidai ko ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na Ramadana mai alfarma, muna nan dai yau za mu tashi akan Suratul Talaqi, wato aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ya ce mana.
واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan ita ce Suratul Talaqi. Daga farkon ta ma akwai ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa. Sannan a cikin ta can an yi maganar saki, don haka da ta zo ta ce za ta yi bayani ne akan saki. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, aminun fil ardi aminun fis samai, amincecce a ƙasa, amincecce a sama, Annabi Muhammadu kenan. Allah ya ce masa idza tallaqatumun nisaa, idan za ku saki mata, ai wa yuqalu kullil mu'minina idza tallaqatumun nisaa, ko a ce annabi ka gaya wa mu'minai idan za ku saki matanku ko mu'minai. Don annabi a wasu wuraren kussa anit talaqi, an keɓance shi daga saki. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah na ce masa la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Daga yanzu wasu mata ba sa halatta gare ka ka auro ka ƙara da matanka, ko kuma ka saki wata mata ka canza mata da wata. Allah ya ce wannan an kulle maka ƙofa, Annabi Muhammad. Ko da matan sun kawatar da kai, in kaga kai da mata hidin an je yaki an samu bai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sakin mata, don ba ko a labarin ma ba ta jin an ce bazawarar da annabi ya saki ba. Allah ya kare wannan abubuwa, yan uwa musulmi. Don haka ake gani an ce ya ce wa mu'mine mabiyansa idza tallaqatumun nisaa, idan za ku saki matanku, fa talliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, a daidai sanda za su fara idda. Kada saki mata a cikin rabin idda, a lokacin da za su fara ƙirga idda, a lokacin za ku sake su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaushe ne ne lokacin fara idda? Matarka kana so ka sake ta, to za ka bari sai ta yi jini, in ta yi jini sai ta yi wanka, ta tsarkaka, sai ka kawo takarda ka bata. Wannan shi ne saki na addinin musulunci, shi ne saki na Alkur'ani. Idan ta yi wanka baka sake ta ba, ka koma kwanciya da ita, sai ka yi rabin wata ka sake ta, wannan ba a son wannan saki. Duk mai sakin mata saki na Alkur'ani, to fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su duk da bacin rai yanzu, kar ka sake ta a tsakiyar jini ko ga tsakiyar taki da kake mata, sai ta gama haila, ta yi wanka, yanzu ya rage in ba a saki ba a dawo mata a kwanta, to a lokacin ake sakan mata. Wannan shi ne saki na addinin musulunci, shine fa talliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, a daidai lokacin iddarsu. Kuma daga nan in sun yi wanka kun sake su, wa ahsul idda, daga nan ku ci gaba da ƙirga kuma idda.
Yanzu ta yi wanka, ta tsarkaka, ka kawo takarda ka bata. To ran da aka ga jini a wajenta sai a ce ɗaya. Ran da sake dawowa kashi na biyu sai a ce biyu. Ran da ya sake dawowa sai a ce uku, to a ce shikenan ki wanka ki je ki daura aure. Da ta gama jini, ta yi wanka, ta tsarkaka, sai daura aure, idda ya cika. Amma ba a son ka saki matarka a tsakiyar taki, ta baro wancan tsarki, kana ci gaba da kwanciya da ita, ko ta bata maka rai ka ce na sake ki. Sai ka naɗu ka ga menene Allah wani daidai lokacin da Allah ya ce ka saki matarka, sai ka haƙura da ita akan haka har ta kai ga wani jini. Idan ta yi wannan jini, ta yi wanka ta tsarkaka, to sai ka kawo takarda ka ba ta kar ka taɓa ta. Wannan shine sakin da ake a cikin addinin musulunci. Bayan nan kuma wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku maza masaka mata, rabbakum, ubangijinku wanda ya halicce ku. La tukhrijuhunna, idan kun sake su kar ku fidda su, min buyutihinna, daga ɗakunan su. Duk matan da kasa tana ɗakin ka, iyaka saki kurun zaka yi. Kar ka ce zo ki fita, ko ki fita ki tafi gidan ubanki, ko ki bar min gida. A'a, musulmi baya faɗan haka, sai in dalili ne ya biyo bayan wannan. Amma haka kawai ba a buɗe mata in an sake ta, sai ka batta wato ta yi ta zama. In ma haya kake yi, wannan surar za ta gaya maka yadda za ka mata in ma baka da gida, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ya kharujuna, su kuma matan tunda ba ku hudda su ba, kada su yadda su fita kuma da kansu. Ka san akwai su irin jahilai wanda ba su san addini ba, su tahi riɓe riɓe su kai gidan iyayen su, ya tsora iyayen nauyi, ya ci da ita, ya saya mata omo uban.
Karan wakala mafi akasarin su yanzu da fasikin su cewa suke za su koma Da an sake su cewa suke gidajen iyayensu za su koma.
Na? Eh, to an kasan mazan da mazan ne, wani ma in ya sake ta kuntata mata za ta yi, ba ta jin daɗi. Ai biyu ne suka haɗu da mazan da matan. Eh, duk Qur'anin nan zai mana bayani dalla dalla. Allah ya ce wala yakhrujuna, su ma kasu fita da kansu. Idan jahilai ne ba su san addini ba, kana sakanta za ta ɗauki da ubanta ta je ta yaba ubanta nauyi. Alhali kar aka ɗora mata ran da kace ka saki matarka, kai ne da ciyar da ita, kai ne da bata wurin kwana, kai ne da kula da lafiyanta, kai ne da kula da dukkan matsalanta. Matsalanta bai sauka a kanka sai ran da ta gama idda.
Gaskiya ne.
Wannan duk bai kamata ta je ɗora wa ubanta ba. Ɗan uwa musulmi, kar ku fudda su, su kuma kar su fita da kansu. Menene dalilin da zai sa ka saki matarka kuma a fudda ita a inda take? Illa an ya ati na bi fahishatin mubayyinati, sai in sun zo da alfasha bayyananna, ko ka kama ta da wani tana zina, ko ta shigo maka da wani a gida da makamantan wannan, ko kuma ta tada bala'i, ta je ta zagi iyayenka don haushi ko an sake ta ko makamantan wannan. To duk wannan ana lissafa su a fahishatin mubayyinatin. To daga nan sai ka nemi hukuma ta shiga tsakaninku, wannan mata ga yanda aka, amma ta zo da alfasha bayyana na kamar Qur'ani, sai a sa hukuma ta fudda ita. Magana ta kare, sai ta je ta iddanta can, amma dai za ka ci da ita. Ɗakin kurun za ka kore ta, don ba za ka yi dan ka sake ta tana maka wannan abun ba, ba ta gama iddanka ba. Don haka za ka ci da ita, za ka ba ta komi a cikin inda ta ba, amma dai wurin zama sai ka kore ta cikin Allah. Watilka, wancan saki da aka ce sai mace ta gama haila ta yi tsarki ake sakanta. Watilka, sannan ku ƙirga iddanta sai ta yi jini uku. Watilka, sannan in kun sake su kasku kore su a ɗakin da suke kwana. Watilka, sannan in an sake su kansu kasu fita. Hududullahi, dukkan su dokokin Allah.
Gaskiya ne.
Tsakanin ku masakan da matan da aka saka, wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya dinga ƙetare wayannan dokoki, to faqad zalama nafsa, matan ne ko mijin, kowannen su ya zalunci kansa da kansa. Allah ya ce abin da yasa nace kai namiji in ka saki matarka ka batta ta zauna ta idda na jini ukun nan, la tadari, ai baka sani ba, la'alla Allah, ana kaunan Allah yuhdisu ba'da zalika amra, zai farar da wani al'amari muhimmi ba'da zalika talaqi, bayan wancan saki. Kila ka fara ɗawainiyan kawo mata abinci, baka kwana da ita, sai dai ka kawo ka bata, yana yiwa ka gaji, ko kuwa yana yiwa kafin jini ukun nan ya kare kai zaka iya ɗaukan wannan ɗawainiya. Yau ma aikin banzan nan kake gani da kake, me zai hana ma a daidaita ne? To a nan Allah yana farar da wasu abubuwa, don ba kowa ba ne za a yi wata jini uku ɗin har a gama.
Ita matar bata karyo ba, kai baka karyo ba, ba a cika kaiwa ba, in ji Allah. Don haka sai kaga an karyo, an karyo, ana nema dai a yi wasa da juna. Kuma ɗan uwa musulmi, a fara cewa ai laifin ka ne, a ke laifin ki ne, to za a daidaita. To anan kuma har a daidaita, har kaga an samu wani ɗa mai albarka wanda ba taɓa haifan irinsa ba. Shine Allah ce to kai baka sani ba, wataƙila ana ƙauna Allah zai farar da wani al'amari ba da zalika, bayan wancan saki, al'amari muhimmi wanda zai taimake ka, zai taimake ta. Sai kaga yaro ya zo ya yi masa albarka, ya gina muku gida, ya haɗa ku a buɗe malam. Sai ce a kaga dai bayan sakin nan da aka maida ya kaga aka samu wannan yaro. Sai ƙwarai ko al'amarin ya faru. To duka wannan abubuwa suna faruwa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce ai wannan maslaha, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Ya ce mana:
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Na'am.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ya ce mana:
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Fa idza balagana, idan matan suka isa gab da ajala kunna, ajalinsu na idda, sati ɗaya rage, sati biyu ne, kwanaki nawa ya rage, bana tana gab da cuta a hannunka. Allah ya ce to maza fa amsikuhunna, idan kuna son matan nan ku sauri ku riƙe su, ku mai da su. Ma'ana Allah yake magana bi ma'arufi, yadda shari'a ta tsara a maslaha a koma da wannan aure, shine ake cewa kome. Au ko in kun ga ba ku bukatan su, ku basu su gama hailan nasu na ƙarshen, su yi wanka, fariquhunna, ku rabu da su, ku sallame su bi ma'rufin, da kyautatawa. A kawo dan wani kuɗi, a kawo ko dan wani zani da zai ihsani, a zo a mata, to idan ki ya ƙare yau wance, to ga wannan aje a dan tallaba kafin dai Allah ya kawo miji. Kai mijin ake so da ka sake ta ake so kai haka. Kuma wa ashhidu, ku kafa shaidu. Shaidun nawa? Da guda biyu, da wai adalin minkum, ma'abuta adalci, dattawan kirki, mutanen kirki, ko ba dattawa ko ba manya ba ne, inda mutanen kirki ne masu adalci, mutum biyu daga cikin ku, fi tala'i war raja'ati, a wajen saki ko maido da mata. Ka tabbata ka kafa shaidu guda biyu: wane, eh, na saki matata, ka shaidar da mutum biyu, inji Allah, adalai. Wane, eh, na mai da matata, ka shaidar da mutum biyu adalai, aure ya koma, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ku masu shaida da aka zo aka kafa ku, wa aqimus shahadata, ku tsaye da shaidar nan lillahi, domin Allah. Yadda kuka yi da mijin nan, ko da wajen ba da kalami ko ba da shaida, to haka za ku ba da daidai, inji Allah. Zalikum, duk abin da aka faɗa daga sama zuwa nan, yu'azu bihi, ana yin wa'azi ne da shi wannan matsala, ba ga kowa ba, man kana yu'minu billahi, sai ga wanda ya kasance yana imani da Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da zancen Allah, wal yawmil akhir, ya yarda da ranar tashin kiyama, za a mutu a lalace a ƙasa, za a dawo da rayukan mutane, a tada mutane, a yi hisabi, a kai dan aljanna aljanna, a kai dan wuta wuta, sai wanda ya yarda da wannan. Mai yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya bi wannan nasiha ta Allah, ya bi wannan fadakarwa ta Allah da Allah ya ce ya sa ido ya gani, ya ja'al lahu makhraja, ba za a je ko ina ba, Allah zai kawo masa mafita. Ashe kar ka cewa waɗannan yana daga cikin kawo matsaloli ga masu gida tsakaninsu da gidajensu. Kaga mutum baya adalci, kaga mutum wahala malam ta gobe ta ta ji. Malam, abubuwa suna shiga a cikin wannan a tsakanin masu gidaje da matansu, wato waɗanda suke kawo cikas wajen tafiyar da harkar neman abinci ko tafiyar da harkar neman abubuwan da za a yi. Saboda zukatan gashi yadda abubuwa suke tafiya, miji yana so ya matarsa mugunta ya korar da ita, ita ma matan tana so ta yi mijinta mugunta ta korar. A ci uban juna, in ji Hausawa. Inda aka ce za a ci uban juna kuwa babu za a ji jiki, kai za a cin ne ai. To mafi yawa auren haka ake yin sa malam, yan uwa musulmi. Ashe idan aka bi wannan usulubi, shi Allah shine mai turo maka. Ya kware da gaske, ko fita kai ko tura baro kake, kana fita sai Allah ya dora maka wata kicima ko wani kicimi.
Malam, ɗauko mini wannan, sai ya baka ba abin da kake tsammani ba. Sai gida. To sau da yawa Allah yana irin wannan buɗi, amma ana sa kafa ana take shi. A yi maslaha tsakanin ma'aurata maza da mata, ɗan uwa musulmi. Ya ce mana,
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Ya ce mana,
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wa yarzuquhu
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wa yarzuquhu, bayan ya sanya masa mafuta kuma zai azurta shi, min haythu, ta inda, la yahtasibu, baya tsammani. Kai ko tsintuwa sai Allah ya sa yayi kai. Ka jingine baro ran nan sai gida kawai. Ka ɗauki dunkulkul a ƙasa. Malam, ba a haka ne? Ko tsintuwa Allah ne ya baka, ɗauki ka tafi gida kawai. Aje ya fasali. Ya ce dai babu shakka in dai za a bi haka, babu shakka Allah zai azurta shi ta inda ma bai yi zato ba. Mai ya tawakkal ala Allah, duk wanda ya dora dogaro bisa ga Allah, kaga dai tun daga saki ga yanda aka ce ka mata, kai haƙuri a baka da din, baka kore ta ba, kuma kana mata ɗawainiya gwargwadon hali, kana mata ɗan komo da ɗan abin da take ci, baka da shin gashi ka sake ta, amma ka ce tunda Allah ne ya ce haka bari in gani. To irin wannan idan ka bi shi, in ji Allah, to Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani. Wanda duk ya dogara ga Allah ya ce shi bari wannan abun da Allah ya faɗa, wato Allah kan Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi, zai biya masa bukatunsa har a gama wannan maslaha ɗan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah, baligun amri, Allah shine mai isa da al'amarin sa. Yanzu abun da kake gani yana da wahala, daga nan zuwa sati 2, daga nan zuwa yamma, sai Allah sauƙaƙa maka shi. Ai magana ta ƙare, sai ka yi gaba kawai. Qad haqiqa ja'ala Allah, Allah ya riga ya sanya, li kulli shay'in, ga dukkan wani abu da kuke nema, qadara, ya sa masa lokaci. Kai dai kai haƙuri, kai ta tafi ne kadara ke. Li kulli shay'in waqata, Allah ya sa masa lokaci, lokacin ne ake jira, yana kusa, ka bi a hankali zaka gamu da shi, inji Allah. Sai ya ce mana,
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Ya ce mana,
واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Yanzu dai mata an sake su, an faɗi tsarin da ake sakan su kuma an sake su, ga su a ƙasa. Ya ce to wallahi wa'yantan mata da aka sake su, ya isna, kuma suka ɗebe ƙauna, minal mahidi, daga haila. Su sun yi haila, sun yi haila, har ta naɗe ta daina haila mahaifa. Ya isna kenan, yanzu ba ta haila, amma an sake ta, in ji Allah, min nisa'ikum, daga matanku, inirtabtum, idan kun yi shakka kan iddansu, babu jini, to fa iddatuhunna, wa'annan iddan da za su yi, thalathatu ashhurin, wata 3. Dan ka san matanka ba ta haila, to sai ka sake ta ita kuma a daidai wata 3. Ka sake ta a wata ya kare, sai ka sake ta. Ga ɗaya ga ɗaya, in wata ya ƙare ɗaya, in wata ya ƙare biyu, in wata ya ƙare uku, ta yi wata 3, Allah ya ce to shi kenan, ita iddanta ya ƙare, babu maganan ƙirga jini. Amma a al'adance dai aka san abin da aka sani, a kowane wata ana jini, mafiya yawan al'ada, haka ne ko ba haka ba? To ita sai a ƙirga mata wata wata, tunda ba ta da jinin da za a gani a ce ga jini. Yan uwa musulmi, Allah ya ce salatatu ashhur wallahi lam yahidin, waɗancan kuma lam yahidna, waɗanda su sam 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 ba su fara haila ba. Kamar ƴan uwan mu Fulani suka aure da yarinya, wata sai ta shekara 2 bata fara haila ba a gidanta. Ƴan uwa musulmi, akan yi haka, duk Fulani sun san wannan. Wasu kabilu ma suna aurar da su suna ƴan ƙanana. Su ne waɗanda lam yahidin, ba su fara hailan ba. To ga saki ya auku tsakaninsu da mijinsu, to wannan wawu sai ya ɗauke su. Ya Allah ya ce to haddasu a wata ukun can kenan. Ɗan uwa musulmi, akan samu ta uku ba kasafe ba, in ji Hausawa. Akan samu matan da kwata-kwata ba ta haila a cikin halittar Allah. To idan ta gitto a irin wannan, to akan sata a cikin matan da ta ɗebe haila, akan sata a yara da ba su fara haila ba, kamfanin su ɗaya. Ita ma wata 3 za a ƙirga in an yi gamdakatar da irinta. ‘Yan uwa musulmi, to wannan kamfani guda uku irin hailan su kenan, watanni ake ƙirga musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa ulatul ahmali, sai ta ƙarshen su ma'abuciyar ciki, matan da ciki mijin ya sake ta. To ita kuma ajaluhunna, ajalin iddan irin wayannan, an yada'ana, ai su haife, hamlahunna, cikin su. Muƙaddara in ka sake ta yau, ta haihu yau, a idan ya cika. Shi mafi karanci kenan. Ka sake ta yau kuma ta haihu yau, a idan ya cika. Magana ta ƙare. Kai yanzu ba ciyar da ita, ba ba ta wurin kwana, ba saya mata omo, ba mata abinda za ka mata abinda ya shafi harkan kanta. Yanzu za ka rungumi harkan kuma ɗan da aka haifa maka. Sai a zo a zauna. To nawa za ka bayar ta shayar maka? Ga dai nono tana da shi, amma ba matarka ba ne. Ba ka ci da ita abincinka, ba ka ba ta komi, ba ta an yadda, amma ɗaya haƙƙinka ne. Nawa za ka biya in shayar mata nono na, ko in sha mishi nono na? Duk suran za ta gaya mana. Amma ita harkan ku ta ƙare tsakanin ku, yanzu a dawo ɓangaren ɗan da aka haifa maka. Ɗan uwa musulmi, mu biyo suratul talaq, duk za ta gaya mana wannan bayani. Ce man yattaqillaha, duk wanda yake jin tsoron Allah, ya bi wannan dai abin da Allah ya tsara a suratul talaqin nan, kai Allah ya sake nanatawa. Mala akwai fa'ida a cikin bin wannan. Yace ya ji Allahu, Allah ya sake ɗauka, zai sanya masa min amrihi, na daga al'amarinsa, na neman abun da zai ci da hidiman da zai yi, yusran, zai sauka masa, ya samu sauƙi. Da Allah yana ta bashi. Ashe matsatsin da ake shigan nan galibi ba a bi ne. Sai ai uwa kwance ɗa kwance kawai. Kai wahala, matar wahala. Ba a bin tsari. Idan saki ne haka ake yi, idan ciyar haka ake yi. Wala sai kaga matsaloli suna ƙara yawa tsakanin ma'aurata. Sai ya ce mana,
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Ya ce mana,
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah ce zalika bayanu min awwali hadhihi sura ila hadhihi al-aya. Duk daga farkon bayanin wannan sura zuwa ƙarshen wannan aya, duk abin da aka faɗa muku nan, yace amrullahi, umurnin Allah ne. Kuma anzalahu ilaikum, Allah ne ya saukar muku da wannan umurni, ba manzon Allah ne ya shato muku shi ba. Wa man yattaqillah, duk wanda ke jin tsoron Allah, ya bi wayannan abubuwan da surar nan ta faɗa dai, kai ba ma wai ya ƙara masa samu ba, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai gafarta masa kurakurensa. Malam, babu riba. Kai bayan nan wa yu'zim lahu ajra, ana tada kiyama Allah ce zai in ladansa ƙarami ne, Allah zai girmama masa ladansa. Mala akwai abin da fi fa'ida kamar bin dokokin nan? To sai a iya ƙoƙari dan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تداروهن لتضيقوا عليهن.
Ya ce mana,
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Sai ya ce mana,
وإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Na'am.
وأتمروا بينكم بمعروف.
Da sa mizani.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Na'am. Liyunfiq je kamar ƙarisa masa.
لينفق ذو سعة من سعته.
Imana.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Imana.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Sai ya ce mana,
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce askinuhunna, wayannan mata da kuka saka, ku zaunar da su, ku zaunar da su min haithu, ta irin inda sakantun kuka zauna. Kada don kana gidan haya ba ku da ɗaki, ta ce to sai ka kama mata tu menene suke kiransa, two bedroom, kai kuma ɗaki ɗaya kake da ini. A'a, gurgudun inda za ku iya kama haya ku zauna, a irinsa za ku kama in ma ba ku da gida. Min wujudikum, gurgudun samunku. Amma wala tudarruhunna, kada ku cutar da su don kun sake su, litubayyiqu alaihinna, ku kuntata musu su Ce kan ni kan gara in koma gidan iyayena da irin wannan malakanci da kake mini. Malam, aka ga abun bai kyau ba. To Allah ya ce gurgudun samun ku, idan haya ne gurgudun inda za ku iya kamawa, kar ku cutar da su. Allah yake so ku kuntata musu har su kuntata su ce gara ma su koma gidan iyayensu da aka ce kar su fita daga nan. Wa in kunna, idan matan da kuka saka sun kasance ulati hamlin, ma'abota cikkuna ne, to za ku ciyar da su in kun sake su da ciki, fa anfiqu alaihin, da za ku ciyar da su hatta ya ba'ana hamlahunna, har ran da suka haife cikkunansu. Don ka saka yau da safe ta haifu da yamma, shikenan magana ta kare. Idan sabon ciki ka sake ta da shi, wato wanda za ta ɗauki wata 9 da wani abu tana jigilansa, to za ka ɗauki ɗawainiya na wata 9 da wani abu sai dai ran da ta haihu, gwargwadon sakin da ka mata. Ɗan uwa musulmi, haka za ku ɗauki wannan ɗawainiyar nasu har su haifi wannan ciki naku da kuka ba su. Fa in arda'ana lakum, idan sun haifa muku kuma, to su ciyar da su ya sauka uwayen, yanzu za su shayar muku da ƴaƴanku. Fa in arda'ana lakum, idan za su shayar muku da wannan ƴaƴa, to ba za su shayar ba, fa atuhunna ujurahunna, sai kun biya su ladan su. Yana yiwa ka ce ai ba taba jin haka ba, ga su Qur'ani ba a taba jin haka ba, ko al'adar mu nan ba a yin haka. Shi Allah kare al'ada yake. Duk wanda ya saki matarsa, in dai ta haihu masa, to zai ci da wannan yaro, zai shayar da shi, zai masa sutura, zai bashi magani, hatta yaye shi. Domin da abika zuwa lahira gara kai a nan. Allah ne ya ce sai kayi. Idan ka bar su da shi ba ka musu ba, to ana bin ka bashi. Ba ɗanka ba ne, ba ɗansu ba ne, naka ne, haƙƙinka ne. Don haka idan ka bar wannan baiwa Allah, ita za ta yi ɗawainiyar ci da shi, za ka biya, ko a kotun duniya ko a kotun lahira. Wannan haƙƙi ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka fa in arda'ana lakum, idan su za su shayar muku da ƴaƴanku, su matan da kuka saka, fa atuhunna, to ku biya su ujurahunna, ladan su. Wa atamiru bainakum, ku yi mu'amala a tsakaninku ko bi ma'rufin, da maslaha da kyautatawa. Ku zauna ku yi ka'ida, to nawa za a biya kuɗin shayarwan yaro duk wata, sai a faɗa ko a gida a wajen dattawa ko a kotu a gaban alƙali, to sai a rubuta duk wata ka ba da wannan abu, ana kai wa yaro nan ana ci da shi, saboda nonon da take sha sai ta ci abinci, idan ba ta ci abinci ba babu nono. To abincin ba naka ba ne, dan kuma naka ne. To wannan amfanin da Allah ya ce to duk sai ka biya a shayar maka da shi. To duk abin da za ta ciwo sai an nemo, kuma shi ake mai da shi nono, sannan ɗankan nan ya sha. Kuma nonon in yaron yana sha, yana hana ta sakewa. Duk wata mai shayarwa in dai tana shayarwa tukuru, to ka je ka samu ba ta yi jiki ba, ramewa suke. Ku je ku duba ku gani. Eh, har ma matan su wance kin rame haka kawai mai shayarwa, su matan sun sani ga ƙwarai da gaske, kamar ana tsotsonki. To one na'am.
Idan ta haihu kuka je wajen maganar biya shayar ma, sai ta ce kuma ta sadaukar ma da shi.
Eh. Kamar yadda taka ta sadar maka. Ka ganka. Ai sai na je na mayar maka haji amma tukunna. Eh. To shi kenan duka Qur'ani ne zai gaya mana. Eh. To shi kenan idan ta sadar maka shi kenan ai. To me ya ce menene? Wa in ta'asartum, to ga ta nan. Wa in ta'asartum, idan cinikin ya wuyata, yayi kikikaka, kace kaza ta ce ba ta shahada haka ba, sai an ƙara, sai dai ka biya kaza, kai kuma baka da kaza ba za ka iya biya ba. Allah ta in haɗe a wannan da wannan matar taka da saka mai shayar maka, abun ya wuyata shine asartum, abun ya wuyata a tsakaninku, to Allah ya ce zai ba ku dama, fasaturdi'u lahu ukhra, ku je ku nemo wata daban ta shayar muku, ko cikin danginka, ko wata wanda za ta tausaya maka tana da shayarwa dama, ko ɗanta ya mutu, ko dai danginka dai. To tunda abin ya gagara, kawo nan in shayar maka da yaron naka. Idan wanda za ta maka sauƙin kuɗi ne sai ka biya ta. Idan wanda za ta sadaukar ne kamar yadda wannan matarsa ta sadaukar masa da nasa, to kaga shi kenan abin da ake nema kenan da ya samu. Yan uwa musulmi, to sai ka tafi wajen sauƙin a shayar maka ita uwar yaro, abu ya faskara. Kaga abu tsakaninku akwai nisa, kila an yi gaje-gaje a wajen sakin nan, babu girma babu arziki, in ji Hausawa.
Yasa ake so kowace maslaha ai girma da arziki. Idan ka sakan, Allah ya ce ka kawo kuɗi ko da kaya ko da sutura ka haɗa mata, wance yau idan ki ya ƙare, ga wannan. Malam, za ta ji daɗi ko ba da daɗi ba? To ran da ta haihu kai kuma ka zo za a yi maganar shayar wannan, ai za ta tuna wannan abu. Baban Allah nan, wannan kaya ba ran da na gama idda shi ya bani su, a tamfofin nan guda biyar ga su shi ya bani. To Allah, ran da ka zo za ta shayar maka da ɗan nan, ba za a samu maslaha ba? Za a samu. To shi sai Allah ce wa atamiru bainakum, duk mu'amalan da za a yi ne na sakin ne ko wani, a yi shi a cikin mutunci. Saboda shi mutunci rataran za ka dawo mutunci zai amfani. Amma in aka yi tsiya-tsiya fa, to tsiya-tsiyan za ta kullu aure. ‘Yan uwa musulmi, fasaturu bi lahu ukhra, idan ya wuya ta, to sai ku je ku samu wata daban ku biya ta shayar muku, ko kuma ta shayar muku kyauta ko a maslaha. Yace mana liyunfiq du sa'atin. An ce in ka saki mata zaka ci da ita har ta gama idda. An ce in ka haifi yaro zaka ci da shi ko da matan ta gama idda har ya girma. An ce in ka saki mai ciki zaka ciyar da ita har ta haihu. To liyunfiq du sa'atin min sa'atihi, duk ma'abocin dukiya mai yalwa ya ji tsoron Allah ya ciyar ya riƙe wannan abun min sa'atihi, daga dukiyarsa, kada ya koro, domin Allah alƙawaran da ya yi a bayan nan zai masa su na romon nan da Allah ya faɗa a baya. Ya ji tsoron Allah ya ciyar daga yalwan nan nasa har a gama lami lafiya. To ga matalauci mai tallen, mai faskare ko mai tura baro ko mai dako, malam, babu su, ba su da mata. Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa arziki sai ya fita ya nemo, shine qudira rizquhu. To shi ma falyunfiq, ya ciyar mimma atahu Allah, daga abun da Allah ya bashi. Idan ya fita ya gamta tar aka dan samu, to sai ya bincina asamawu, to ga abun da na samu, sai to kawo, Allah sa albarka, ta karɓa ka yi gaba, gobe ma ka sake fita. Ya ciyar shi ma daga abun da Allah ya bashi. Don haka har Allah a wani gace la tubarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu, ita uwar kar a cutar da ita, shi ma uban yaron da yake wannan ɗawainiya kada a cutar da shi, abin da duk ya samu a yi godiya a karɓa. Malam, kaji yadda Allah yake haɗa maslaha. Falyanfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan, don Allah baya ɗorawa wata rai wani addini da ba za ta iya ba, illa ma ataha, sai abin da ya bata. Don haka abin da Allah ya ba wannan bawan Allah in ya zo, to shikenan, ku sai ku karɓa, kun san halinsa dama bai da shi, sai ce to Allah ya saka alkhairi, Allah kai mu gobe. To haka Allah ya haɗa maslaha tsakanin mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce babu shakka in fa ana tafiyar da wannan al'amari kamar yadda Allah ya tsara, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce na ɗauki alƙawari Allah zai kawo wani sauƙi ba'da usrin, bayan tsananin da ake ciki. Malaka ga sharan fage fa akwai romo, akwai alheri a cikin bin wannan abubuwa. Sai ya ce mana
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Qur'ani ya ga wani dokokin cikin gida da auratayya da mu'amalar ibada, yanzu ya tafi wajen wa'azi. Wa ka ayyin, da yawa alƙariyu, min ƙaryatin alƙariya atat, ta yi girman kai, abat an amri rabbi, ta ƙi umarnin ubangijinta. Allah ya mata umarni ta ce ba za ta yi ba, abin da za a yi a yi bala wa rusulihi, ta yi girman kai da manzannin Allah, ta ce ba za ta saurara ba, ta yi imani da su balle ta karɓi littattafin da suka zo da su daga Allah. Allah ce da muka tashi wannan irin alƙariyu, fa hasabna ha, sai muka musu wani irin bincike shadidan, hisaban, hisabi, bincike shadidan mai tsanani ranar kiyama fa Allah yake faɗa. Wa azabnaha, tun daga nan duniya kuma sai muka azabtar da wannan alƙariyu azaban, wata irin azaba nukura, azaba ta kyama. To Allah dubi yadda aka yi wa adawa, aka yanka su guntu guntu. Akwai mai son irin wannan azaba? Azaban nukura. Dubi yadda aka yi wa samudawa girgizan ƙasa, fa aka zatkumur rajafatu fa asbahu fi darihim jasimina. Dubi yadda aka yi daga daga da su. Akwai mai son irin wannan azaba? Azaban nukura, azaba ce a bar kyama wanda ba a son ta. Dubi mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, a ruwa aka nitse su. Dubi Fir'auna. To sai muka musu azaba, azaba a bar kyama wanda ba mai son ta. Wannan alƙariyu Tun daga nan duniya.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Fadaqat, Allah ya ce Annabi Muhammadu, wannan alƙari sun ɗanɗani wa bala musifan, wa bala azaban amriha, al'amarin ta na kin umurnin Allah. Wa kana aqibatu amriha, kai ƙarshe dai ƙarshen al'amarinta sai ya kasance khusran, hasara. Khasiru anfusahum wa ahlihim, haka suka yi asaran kansu da kuma iyalansu, Allah ya gama da su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Ya ce mana:
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
A'adda Allahu lahum, wa'annan al'ummomi da Allah ya halakar don tawayensu, Allah ya tattala musu azaban, wata irin azaba shadida mai tsananin gaske in kiyama ta tsaya. To ku yanzu mutanen Annabi Muhammad, ba ku ji yadda aka yi musu ba ne wa'ancan? Fattaqullaha, to ku ji tsoron Allah. Kar ku yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama irin wannan abun da mutanen nan suka yi wa annabawa. Shi annabin kuma hayyan wa mayyitan, tun yana da rai har yanzu da bashi da rai, kar kuma sa irin wannan. Ku riƙe littafin nan nasa, shi ya zo muku da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka za ku yi, ya ulil albabi, ya masu hankali waɗanda suke ɗaukan izina daga halakar da kafirin farko, alladina amanu, waɗanda suka yi imani. Qad haqiqa haqiqan haqiqatan anzalallahu ilaikum, Allah ya saukar muku zikran Qur'ani.
Gaskiya ne.
Allah ya saukar muku zikran kitaban.
Gaskiya ne.
Allah ya saukar muku zikran risalatan.
Gaskiya ne.
Ya saukar muku da alqur'ani, ya saukar da littafi, ya saukar muku da sako, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saƙon kuma ba wai Allah jefo shi yayi ba, Malam Musa.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Ya ce mana:
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Ya ce:
قد أحسن الله له رزقا.
Rasulan, sai haɗo littafin da manzo, ba wai jefo shi aka yi ba. Wa anzala ma'ahumul kitaba, annabawan sai aka sauka tare da littafin aguwame. Wannan alqur'ani sai aka haɗo shi da rasulan, wani manzo, malam, ba taɓa yin irinsa ba. Shi kaɗai ya taɓa mallakan gabar da yamma na kudu da arewa, ko ina har iya ƙarshen duniya. Amma in dai a wajen wa'azi ne, ‘yan uwa musulmi, shi kaɗai Annabi Muhammad. Duk saura ‘yan eriyan su aka ɗeba musu dukkan annabawan nan gaba ɗaya, Annabi Muhammad aka danƙa masa duniya gabar da yamma, kudu da arewa. Yasa Allah yake bashi irin wannan nikiratan li ta'zimi sha'ani. Ya aiko ya hada da wannan rasulan da manzo. Manzon da ya zo ya tadu alaikum ayatin lahi, sai ya zo yana karanta muku ayoyin Allah na wannan alkur'ani da ya turo muku. Kuma ayoyin mubayyinatin, mubayyinatin, waɗanda suke bayyana halal da haram, waɗanda suke bayyana mummuna da mai kyau, waɗanda suke bayyana shiriya da bata, waɗanda suke bayyana hanyar wuta da hanyar aljanna. Idan ka ce mubayyinatin, kun kuma ka ce mun koma gida tsangaya, mubayyanatin, wato bi fatahil ya'i, mubayyanatin, ayoyin da yake karanta su kafin su zo ma an riga an bayyana bayanin su dalla dalla. Sai dai aiki kawai shine mubayyana, waɗanda aka riga aka bayyana bayanin su tun daga Allah. Wa kadhalika nubayyinul ayati ko nufassilul ayati. Allah ya ce mun riga mun bayanin su dalla dalla, sai dai manzon Allah ya kawo muku fi aiki kenan. To manzon Allah yana yi muku wannan aiki li yukhrijal ladina amanu, don ya fito da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, daga ina? Minaz zulumati, minash shirki wal kufri wan nifaqi. Ya fudda ku daga kafirci, daga shirka, daga munafurci, ya kai ku ina? Allah ya ce ilan nuri, ilal islami, ilal qur'ani, ila dinil islami. Ya fudda ku daga can ya kai ku zuwa ga hasken qur'ani, ya kai ku zuwa ga hasken addinin musulunci, ku yi imani ku samu aljanna.
Wa man yu'min billahi, duk wanda ke imani da Allah, shi fa ya ce duk abin da Allah ya faɗa ya yadda kuma zai aikata, wa ya'mal salihan, ya tafi ta ayyuka masu kyawu, Allah da kansa, ba wani mala'ika mai ceto, ba wani annabi mai ceto, ba wani salihi mai ceto, ba wani wali mai ceto, ba wasu yara ƙanana za su oyoyo su ceci ubansu. A Allah da kansa yudkhiluhu, zai shigar da shi. Yudkhilu fi'lun mudari'un marfu'un bid dhammati wa fa'iluhu damiru yudkhiluhu ne ko yudkhiluhu mai dauri ne ko bi man kenan, man ismu shartin jazimun tajzimu fi ilaini, jawabi ne, jawabi yudkhiluhu, Allah zai shigar da shi, wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban jawazan taqdiruhu huwa Allah, wal ha'u damirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli nasabi maf'ulun bihi, shi dan aljannan kenan. To Allah da kansa ne zai shigar da shi. Bare yayi imani da Allah yake mai kyan ba, jannatin Allah zai shigar da shi gidajen aljanna. Shikenan magana ta kare. Duk wani mai zabura ma zai ce ka ya zauna, mai abun ya saka. Tajrimin tati hal anharu, wannan aljanna koramu suna gudana a ƙarƙashinta, kuma khalidina fiha, irin wayannan mutanen kware suna madawwama a ciki abadan, sai gita musu har abada, babu huta har abada. Allah ya ce kai, duk wanda ya samu kansa tun daga nan duniya ya yi imani da Allah, ya aikata wannan aiki mai kyau, aka tada kiyama, Allah da kansa ya shigar da shi aljanna mai irin wannan nima. Allah ya ce kadi haqiqa ahsanallahu lahu, Allah ya kyautata masa rizqa arzikinsa. Magana ta kare, duk wata matsala da ake shakkar ta ya riga ya wuce ta. Malam gaba ɗaya sai ya ce mana
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن.
Ya ce mana
يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير.
Na'am.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ya ce Allahu, ga kuma wani tarihi. Allahu Allah mai wannan magana, mai wannan wa'azi, allazi khalaqa, shine ya haluci sab'a samawatin, sammai guda bakwai, tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Wa minal ardi, da ya zo halittan ƙasa ma, mithlahunna, sai yayi kwatankwacin sammai guda bakwai. Daga Bakara hannasi a nan ne kadai Allah ya ce yayi sammai guda bakwai. Duka sauran sai ya ce khalaqa samawati wal arda. Allah sa a mizani, Allah sa albarka a cikin neman dukiya. Sai dai ya ce khalaqa samawati, shi halicci sammai, wal arda, sai ce da ƙasa. To a wannan ayar ce kadai Allah ya ce wa minal ardi, ƙasa ma da ya halitta ta, mithlahunna, kwatankwacin sammai guda bakwai. Daga na aka samu sama ta bakwai, ɗaya zuwa ta bakwai, aka samu ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, sama bakwai, ƙasan bakwai. Ɗan uwa musulmi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ya tanazzalul amru, umarnin Allah yana ta saukowa baina hunna, tsakanin sama da ƙasa, yana ta daudala. Allah ya kori mala'iku ya ba su umarni, Allah ya kori wasu halittun da suke sama ya ba su umarni, Allah ya kori halittun da mu inda muke nan ƙasa ya ba mu umarni, haka sauran ƙasai. Umarnin Allah ke yawo kawai, ai masa kaza, a bar masa kaza, ai masa kaza, a bar masa kaza. Li ta'lamu, don ku sani ku tabbatar, anna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadirun, shine mai iko da shi. Dan uwa musulmi, wa anna Allah, kuma don ku tabbatar lalle Allah qad ahata bi kulli shay'in, Allah ya kewaye dukkan komai ilmin inda sani ne. Ko kuna ga akwai abin da Allah bai sani ba? Ya san komai, dan uwa musulmi. Yaya?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Muna da sanarwa jiya a wajen karatu, wani bawan Allah cikin kuɗin aikin nan da za a sayi wannan kwano na gyaran wajen nan ya ba da 30,000. Ya aiko kuɗin sako na biyu, ya ce kar a faɗi sunansa, domin kowa faɗa ba Allah ya faɗi sunansa, ya kuma rubuta sunansa, ya kuma san shi yadda ya yi. Allah Ubangiji ya masa, Allah Ubangiji ya gida masa gida a cikin gidan aljanna. Allah albarkaci zuriyarsa, ya albarkaci kasuwancinsa, Allah sa albarka a cikin nema da yake yi. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, ya saka mana da alkhairi. Abubuwa da sun yi nisa insha Allah. Yanzu sai ƙoƙarin a sai kwanon, sai muga kuma abubuwan da ya abin nan insha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na'am. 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 Na'am.
Kuma na ga a cikin Qur'ani, in tajtanibu kaba'ira ismi, shi ma na kankare mana.
Na'am.
Wato in muka bar aiki su aikin sabo, shi ma na kankare zunubi.
A'a, ai idan kai amanu wa amilu salihati ba maganan ka bai da izini kuma.
Na'am.
Ai hade suke.
Na gane.
Yawwa.
In aka kori wacce aka zo da wani
Ai idan ka ji ana ce amanu wa amilu salihati, an kori kaba'ir zunubi kuma. Ai bai tafiya kuma ga amilu salihati ga kaba'ir zunubi, ai ba ta hadawa ba. Duk wanda kaji Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, to babu kaba'ir zunubi a wajen. Ba sa tare.
To shi wancan gefe an kore shi.
Tuni an fudda shi. Shi yasa kaji ya ce yukaffir anhu sayyi'ati. Za a kankare wancan din zunubi, ai an kore shi. Don haka mai amilu salihati dama ba sa haɗuwa da kaba'ir zunubi. Kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Yace suratul talaqi ta kare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa musulmi, yau za mu shiga suratul tahrimi, sura da ta yi magana harantarwa. Don akwai a ciki lima tuharrimu ma ahallallahu, da ta zo kurun ta ce sunanta kenan. Yan uwa musulmi, wannan sura kuma za ta fuskantar da mu gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu ji abun da ya auku, mu ji fitintinun da auku tsakanin Annabi da matansa. Yan uwa musulmi, to san rigiman aure bai bar ko ina ba, ko ina ya shiga mala. An kai ruwa rana tsakanin Annabi da matansa sallallahu alaihi wasallama. Sai da Allah ya sauko da ayoyi tun daga suratul ahzabi har wannan sura ya shiga yayi kes din, kes din ya mutu. Kes din ya mutu, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan wannan sura abinda ta zo ta ba mu kanun labarai kenan. Sauran ayoyi suna cikin suratul ahzabi sun ba da kanun labarai. In an hada su da wannan to zaka ji sakamako ya fito yanda muke buƙata, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mai daraja Annabi Muhammadu, lima dambi, lima saboda mi annabi. Kai wannan kalma sai Allah ya isa ya faɗe ta. Ya ce wa annabi saboda mi, ko mi ye dalili ya rasulullahi, tuharrimu kake haramta ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka. Kaji tambaya daga Allah. Allah ne ke tambayar manzonsa, menene yasa Annabi Muhammadu tuharrimu kake haramta ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka, wannan abu halal ne gare ka kuma ka zo kana haramta shi annabi, tabtagi marabata azwajika, don kana neman yardan matanka. Mata abba malam, kun ji wannan kalmar da ko? Annabi ya haramta wannan abun don ya daɗaɗa wa matansa rai. Malam kun ji? Ashe Allah na kallon yadda ke abun yake tafiya. Sai ga Jibrilu, annabi ya haramta wa kansa, kuma ya shiga kunci. Wai don dai matan da hankalinsu ya kwanta dai kada ta rigima irin wannan. Mata, to kaga ya nuna dai mana dole sai an sadaukar da kai. Eh, sai an dan sadaukar musu da kai, idan ka balla sai abun ya balle. Sai da lallabawa. Amma Allah ya ce don mi Annabi Muhammadu to harimu kake haramta ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka, tabutagi don kana neman marabata yardan azwajika matanka. Wannan abun da ka shiga, wallahu gafurun, Allah ya gafarta maka. Domin shi dama Allah ya masa alƙawari, ko tuntube yayi yana alƙawari da alƙawari tare da Allah. Yace masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah yayi alƙawari idan kana da laifi ma kafin wannan aya to Allah ya gafarta maka. Wa ma ta'akhkhara, in nan gaba ma zaka taka wani laifi Allah ya gafarta maka. To ana kawo wannan yar tambayar mai alaman zargi, sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah ya gafarta maka kuma ya tausaya maka. Wannan matsalar ba ta an shafe ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani gumma sai da ya fara ce masa afallahu anka, don ya tunatar da shi ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Annabi da yayi taka wannan dan tuntube nan Allah ya zo sai ya ce, annabi ya ce Allah ya yafe maka.
Amma lima azinta lahum, don mi ka musu izini? Tambayan kaga ba ta bata rai ba, sai da aka shafe, ya ce Allah ya yafe maka annabi, bai san ma abin da za a faɗa masa ba, sai aka ce lima azinta lahum, don mi ka musu izini? Baka tsaya ka gane gaskiya mai gaskiya, ka gane ƙarya mai ƙarya ba. To kaji yanda Allah ke tafiya da manzon Allah. Don haka Allah ya ce masa wallahu ghafurun, Allah ya gafarta maka, rahimu, ya jin kayinka. Ya ce mana
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Imana.
والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Qadi haqiqa wannan abin da ka fada annabi sallallahu alaihi wasallama, faradallahu lakum. To kaji ashe yin haka din ashe zai shigar da sauran muminai. Yin haka din ko annabi bai yi wannan ba, muminansa za su fada irin wannan hukunci. To in sun fada a ina za su yanke hukunci? Kaga sai abu ya koma amma ashe nan gaba ma mumine akwai wanda zai taka irin wannan doka, to lokacin hukunci an riga da ya taka ga hukuncin zai ɗauka ya ajiye aure shi kina mun ce matsala. Qad haqiqa faradallahu lakum, farada bi ma'ana anzala, anzalallahu lakum, Allah ya saukar muku, shine farada a nan. Tahillata aymanikum, hanyar da za ku bi ku warware wannan rantsuwar ta, sai ku yi mata ƴar kafara, shikenan ta wuce, an yafe muku. Kaji abin da Allah ya kawo. Wallahu maulakum, ai Allah shi ya halicce ku. Wallahu maulakum, Allah shine mai lura da ku. Wallahu maulakum, Allah shine mai tsara muku addini.
Gaskiya ne.
Wa huwa al-alim, Allah shine ya san komi da komi min ahwalikum, na halayenku. Al-hakimu, guni fi qada'ihi wa hukumihi, a cikin hukuncinsa ai ko a bari. Dan uwa musulmi, In muna da lokaci sai mu ci gaba, in babu kuma to mu je, akwai saura ko?
Gaskiya ne.
To mu je.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Imana. Yace mana.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Yace
قال نبأني العليم الخبير.
Wannan labari a lokacin da ya auku, Allah ya ce wa idhi, a lokacin da asarran nabiyyu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya je yayi asiri ila ba'd azwajihi, zuwa ga shashin matansa, ya samu wata suka yi asiri na alƙawari. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, hadithan, na wani zance, na wani zance. Falamma nabba'at bihi, matan nan tana fitowa ta samu kishiyarta. Wance e zo ki ji, zo ki ji. Malam sai ta ɗauki labarin nan sai ta faɗa wa kishiyarta da suke ɗasawa da ita. Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta ba da labarin wannan zance da suka yi sirri da annabi, shi ko Allah mai annabi, wa azharahu Allahu alaihi, sai ya aiko masa Jibrila ya bayyana masa labari, matan nan da kuka yi asiri da ita ta samu karkuwata, ta kwashe zancen nan ta gaya mata. Malam kaji mai Allah, maza maza matan nan ga abin da ta yi, arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Maza maza annabi ya kira ta, wance ya zo, wannan labari me yasa kika je kika faɗa? Kin faɗi kaza, kin faɗi kaza, kin faɗi, don abin da ma ta faɗa wa ƴar uwarta sai da aka gaya wa annabi. Shi ko da ya zo arrafa ba'dahu, ya mata ta'arifin shashin zancen, kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza. Wa a'rada an ba'd, ya kauda kai ga wani zancen da ta yi, ba duka ya faɗa mata ba. Malam matar nan sai ta riƙe baki. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da annabi ya gama bata labarin gulman da ta je ta yi, qalat, sai ta ce ya rasulullahi, man an ba aka hada, kai wa ya baka wannan labari da na faɗa? Domin tana can wajen labarin mala'ika ya zo har ya gaya masa, aka kira ta take, ba ta je ma ta faɗa wani ballantana a ce wancan ne ya faɗa wa annabi. Mamaki, kai ya rasulullahi, wa ya baka labarin wannan magana da na je na faɗa? Qala, annabi ya ce mata, ni wanda ya ban labari nabba'ani al-alim, wanda ya san ciki da waje, shi ya bani labarin. Al-khabir, wanda ya san labarin komai, ba abin da ke koya masa, shi ya ban labari. Allah kenan.
Sai ya ce,
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Ya ce mana,
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
In tatuba Imana Allah ya ce in tatuba ila Allah. Yanzu dai ga aya, idan kun tuba da ke da wanda kuka yi gulman nan ilallahi zuwa ga Allah, to jawabu sharɗi ya qabalu Allahu taubatakum, Allah zai karɓi tubanku. Wa in tazahara alaihi faqad sakat qulubukum, haqiqa zukatanku sun karkata, amma in kun tuba to Allah zai karɓi tubanku, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in tazahara alaihi, Allah ya ce idan kuwa kuka yi fito na fito da annabi, kuka ce ba za ku tuban ba, kuma kun faɗa ɗin duk abin da za a yi a faɗa, to fa inna Allah, lalle Allah huwa maulahu, shine mai taimakon sa. Ko yanzu ya taimake shi, tana ɗakin gulma Allah ya zai faɗa masa zace. Wa Jibrilu, Jibrilu ma mataimakin annabi ne. Wa salihul mu'minina, musulmi ƙwarai salihai duka suna bayan goyon annabi, duk za su taimaki annabi. Kai wal mala'ikatu, mala'ikun Allah dungurun suna bayan annabi akan wannan matsala, za su taimake shi. Bayan Allah ku ji. Ba da zalika, bayan wancan fito na fito da kuka yi da annabi, duk wannan nau'uka zahirun za su taimaki annabi akan wannan matsala. Bala kaji annabi mai Allah sai ya ce,
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am. Imana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce asara buhu, kusa yake matan annabi in kun yi garaje, kusa yake matan annabi in dai kuka kuskura kuka yi garaje, in dallaka kunna, har ta ɓaci tsakaninku da annabi har ya kai ga sakin, to Allah ya yi alƙawarin an yubdilahu a karatun tsaye. In mun dawo gida, an yubaddilahu, an yubdilahu zai canza masa, an yubaddilahu zai caccanza masa, ba guda ɗaya ba malam, in an sa bi tashdidi, azwajan mata khairan min kunna, wanda suka fi ku alheri ba za su yi gulma ba, khairan min kunna, wanda suka fi kyawu, khairan min kunna, wanda suka fi idanu kyawawa, shine khairan min kunna. Sai Allah ya dubi waɗanda suka ɗara ku a kowane nahiya, sai ya ba annabi kuka ku tafi, kuma zai bashi muslimatin, haɗinsu masu musulmi ne, su ba sa aiki sai abin da Allah ya ce, mu'minatin, masu imani da Allah, da Allah ya umurce su za su yi imani, qanitatin, masu kaskantar da kai, in an umurce su umurnin Allah ba sa girman kai, in an ce su tuba yanzu za su tuba, ta'ibatin, masu yawan tuba, abidatin, masu yawan ibada, sa'ihatin, masu yawan azumi in ji wasu, sa'ihatin, masu yawa in sun je sun ji wa'azi yadda aka halakar da Adawa da Samudawa, za su ɗauki izina, ba za su saba wa annabi ba. Allah ya ce zai naɗa masa sayyibatin ko? Sayyibatin, sai ya haɗa masa da bazawarai wa abukara da ɗan mata. Domin akwai level da mutum zai yi, in an ce budurwa zai a ce a ba nawa da zai auri budurwa ko? Zai a samu dai wata dai mai hankali, ba zai kira da bazawara ba, ce in samu dai mai hankali wanda za mu zauna lafiya, ba yarinyar da za ta keta masa riga ba, ya wuce keta riga. To hakan ma ana yi. To shi yasa aka sa da bazawarai da ɗan mata, ɗan uwa musulmi, irin su za a bashi. To wannan kes a nan suratul manimine ne tahrimi ta kawo kanun labari. Sauran kes yana cikin suratul ahzabi, in an hada sai ka ji ya fito maka. To yanzu daga farkon surar nan har zuwa nan kun ji akan wani kes ne aka yi wannan rigima, a sirrin miye ne? Allah bai faɗa ba. Ku biyo mu gobe za ku ji shi a fili. Maluma sun faɗa mana shi, amma kar ku tambaye ni aya da alƙawarin haka. Allah ya taimake mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka da daidai ni da kuma sauran Allah ta raba cikin da ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji muna roƙonka da tausayin ka zauna da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya.
Allah ka kaɗe mana fitinan nan, Allah ka kawo mana wadata da kwanciyar hankali albarkar Alqur'ani da sauran ƙasashen mu irin su Nijar, irin Cote d'Ivoire, su ma Allah ka zauna da su lafiya, Allah ya saukar da walwalan arziki a ƙasashen su. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin.